Bari mu fara da Jamhuriyar Nijar, inda a ranar Litinin da ta gabata aka buɗe babban taron shugabannin ƙananan hukumomi na Jamhuriyar Nijar a jihar Dosso. Makasudin taron dai shine duba hanyoyin tattara kuɗaɗen haraji na cikin ƙasa da kuma yadda za a kashe su ta hanyar yi wa al'umma aiki. Wannan dai shine karan farko da aka fara gudanar da taron irin wannan a Jamhuriyar ta Nijar. Wakilin Ramat Isa Wanki ta aiko mana da rahoto a kai.
Taron, wanda ministan cikin gida Mohammed Tumba ya jagoranta, ya mai da hankali ne kan hanyoyin ci gaban ƙananan hukumomi ta hanyar tattaro da kuɗaɗen haraji da kuma kiyayewa da handamarsu kamar yadda an ka saba gani a baya. Kana a share ɗaya, taron ya duba lamarin tsaro a ƙasar Nijar gabaki ɗaya. A lokacin jawabinsa, ministan ya yi jan hankali ga shugabannin ƙananan hukumomi akan bin ka'ida da kuma kiyayewa da almundana da dukiyar ƙasa.
Comme vous le savez, la population attend beaucoup et légitimement.
Kamar yadda kuka sani, al'umma suna jira kuma suna da kyakkyawan fata na ganin ci gaban aikin da an ka sama gaba domin gina ƙasar mu da kuma sake farfado da alkiblar bisa ɗiyaucin ƙasar mu. Wannan ne yasa taron na yanzu ke da nufin yin bincike mai zurfi kan hanyoyin tattara albarkatun cikin gida na ƙananan hukumomi domin samar da sababbin dabaru na tattara albarkatunmu wanda yake la'akari da yanayin zamantakewa da kuma tattalin arzikin ƙasar. A yayin wannan zaman taron dai an kafa ƙungiyar zartarwa na shugabannin ƙananan hukumomi wanda zai kula da tafiyar da aikin ci gaban ƙasa. Kuma ta wannan hanyar shugabannin ƙananan hukumomin na samun horo, kamar yadda Mariya Salai, wakiliyar ma'aikata na karkarar Libore, ta bayyana wa tashar DW.
Kun san dai mun zo ba mu iska kuɗi cikin commune mu, babu kuɗi, sai dai mu tashi mu dar mazanan mu, mu kama kanmu, mu tai mu nema aiki kuɗi, mu yi aiki cikin commune mu. Kun san dai mun zo aiki ne, ba mun zo mu yi wasa ne. Mu da kanmu 'yan ƙasa mu ne za mu tashi mu ci gaba kuma mu kishi ƙasanmu.
To ko ya 'yan ƙasa suke kallon irin wannan taron?
Abu dai ne da ba ɓoye yake ba, kamar yadda ake cewa mun taho daga nesa. Don Jamhuriyar Nijar ta wahala wayan ga shekaru na baya. Don muna kyautata zaton zai kawo alherai da dama.
Mun gaskiya mayar na ga nashi ƙoƙari duka, amma muna so kuma a dan ƙara saboda abin ba isa ya kai ba. Kuma harkar tsaro muna so a duba a ga yadda ya kamata. Mu kuma in mun ga abin da ba mu yarda da shi ba, mu hito mu gaya ma ma'aikanta. Mutanen farko daga fara samun jin daɗi cikin harkar ga matasa ne.
A cewar Abdulaziz, ɗan jarida kuma mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, taron zai iya cimma gurin da an ka sama gaba, amma fa sai in mahukunta sun yi aiki da dokokin da an ka kafa.
Zai kawo nashi gudunmuwa akan bunƙasar arzikin ƙasarmu ta Nijar, har in an yi aikin da dokokin da suka kawo, tunda su ne za su kawo su da kansu. Allah ya sa kuma ba taro ne waɗanda muka saba gani na shekarun baya na a zo a sha shayi.
A ƙarshen taron dai, ministan cikin gida Muhammad Tumba ya yi amfani da wannan damar ta hanyar tattaunawa da jami'an tsaro na jihar Dosso da kuma sarakunan gargajiya akan su ba da himma bisa kan al'amuran da sun ka shafi tsaro.